Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga ɗaya daga cikin marubutan yanar gizo mai suna Sis Naja'at, wanda ni Siriya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwanku na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa Barista Faruk ci gaba yayi da nazari akan fayil ɗin Jawahir kafin daga bisani ya tashi ya bar ofis ɗin. A can gidan yari duk inda ka kalla mata ne suke ta faman aiki. A gefe ɗaya na hango Jawahir duƙe gaban wasu mata masu kula da su, hannunsu riƙe da bulala. Magana suke mata akan ta tashi ta yi aiki, amma ta ƙi, ko motsawa ba ta yi ba, bare a sa ran za ta tashi. Ɗaya daga cikin matan ne ta ɗaga bulala ta shauɗa mata cikin fushi ta ce, "Ke wace irin mace ce? Kullum a yi ta fama da ke akan ki tashi ki aiki amma ki ƙi." Ko kaɗan Jawahir bata motsa ba bare a sa ran za ta tashi. Su dukansu ɗaga bulalin hannunsu suka yi suka dinga shauɗa mata ta ko'ina suke dukanta. Amma ko kaɗan bata motsa ba, kanta yana sunkuye ƙasa, ta runtse idanunta gam. Bugunta suke kamar sun samu jaka, lokaci guda ta sulale ƙasa ta faɗi. Sai da suka ga bata iya motsi sannan suka barta nan, mutum biyu ya kama ta suka tafi da ita ɗakinta. Ana zuwa aka wurga ta suka rufe ƙofar nan. Nan wajen ta yi kwance, idanuwanta a rufe, gashin kanta duk ya baje mata fuska. A hankali ta ɗago hannunta ta dafe kanta, daga haka bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Ruwan sanyin da aka makaka mata a jiki ne ya sa ta yi saurin buɗe idanuwanta. Ɗaya daga cikin masu tsaron su ce abinci ta ajiye mata cikin wani ɗan ƙaramin kwano, duka abincin bai wuce a yi loma 5 ya ƙare ba. A wulaƙance ta ce, "Ga abincin ki nan." Tashi ta yi zaune tana kallonta da idanuwanta da suke lumshewa saboda wahala. Har matar ta juya ta tafi. Maimakon ta ci abincin sai ma rarrafawa da ta yi da ƙyar ta je can ƙarshen ginin ɗakin ta ɗage wani dutse ɗan babba-babba da yake ajiye cikin ɗakin nata, ta ɗauko wani ɗan ƙaramin littafi duk ya ci mimiye, mai kama da diyari. Ta buɗe hannunta yana rawa ta ɗauko wata biro, still dai hannunta yana rawa. Ta fara rubutu, can kuma ta rufe ta maida inda ta ɗauko. Ta tashi tana tafiya tana rangaji ta koma can wajen da abincin yake. Ta zauna, ɗaukowa ta yi za ta ci, wani irin iska mai ƙarfi ya taso a cikin ɗakin. Ƙara Jawahir ta saki nan ta silale ta sume. Barista Faruk zuwa ya samu alƙali suka yi magana. Alƙali jinjina ma maganar tashi ya ce, "Anya barista za ka iya wannan aikin? Ni fa yarinyar can hankali na bai kwanta da ita ba." Murmushi barista Faruk yayi ya ce, "Allah ya gafarta malam, hankali na ne bai kwanta da abin da ake zarginta a kai ba. Na fi so in yi bincike in tabbatar da gaskiya, idan dai har na gano akwai sa hannunta a ciki, to zan janye daga tsaya mata." Alƙali ya ce, "To shikenan, tunda ka ce haka, Allah Ubangiji ya taimaka." Barista Faruk ya ce, "Amin, zan je in samu rajistara mu yi magana, in ya so kafin a zauna court a karo na gaba in gama bincike a kanta." Jinjina kai alƙali ya ce, "Haka ne." Barista Faruk yana komawa gida, a harabar gate ɗin gidansu ya ga wata irin danƙarerriyar mota. Ko kallon motar bai yi ba ya zo zai wuce, nan direban ya yi saurin fitowa ya je ya leƙa ta windo ɗin motar daidai da Barista Faruk ya yi hon don a buɗe mishi gate.
Juyawa ya kalli direba ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe, yallaɓai ne yake son magana da kai." Ɓata fuska ya ce, "Wane ne kuma haka?" Buɗe motar da aka yi aka fito ne yasa ya juya ya kalli wanda ya fito daga cikin motar. Alhaji Mani ya gani. Nan ya ƙara haɗa fuska har ya iso wajen, daga saitin motar ya tsaya. "Sannu barista." Ba tare da ya juyo ba ya amsa da "Yawwa." Alhaji Mani ya ce, "Ina fata ka ga saƙo na jiya, don ina ta kiran wayarka in ji daga gare ka amma baka ɗauka ba." Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Eh, na gani, kawai dai ba zan iya tsaya maka ba, so ya kamata ka samu wani lauyan." Cikin ɗaga murya ya ce, "Haba Faruk, me yasa za ka yi min haka? To tsaya, faɗi kuɗin da kake so in biya ka, ka san dai ban da matsalar kuɗi." Wani irin kallo barista Faruk ya yi mishi kafin daga baya ya ja motar shi ya shige cikin gate inda mai gadi tuni ya buɗe mashi. Alhaji Mani tsaye yana bin motar da kallo cike da baƙin ciki da takaici. Jinjina kai yayi tare da cije leɓe ya ce, "Tabbas baka san wane ne ni ba, amma zan fahimtar da kai." Juyawa yayi cikin ɓacin rai ya nufi wajen motar shi, inda direban yayi saurin bin shi ya je ya buɗe mishi ƙofa ya shiga. Washe gari bayan azuhur barista Faruk ya kira Bilal a waya ya ce yana son ganin shi a ofis ɗin shi. Bayan ya zo ne barista Faruk ya ce yana so ya raka shi gidan yari don ya gana da Jawahir. Hankalin Bilal ba ƙaramin tashi ya yi ba, gaba ɗaya ya nemi nutsuwar shi ya rasa, ji yake kamar ya ce ba zai je ba. Sai dai baya iya yi ma ogan nashi musu, don haka sai da ya haɗiye wani wahalallen miyau sannan ya amsa da "To." Barista Faruk sai da ya gama wani aiki da yake sannan ya kira shugaban gidan yarin suka yi magana akan zuwan da zai yi ya gana da Jawahir a matsayin shi na lauyanta mai son kare ta. Bayan sun gama wayar ya miƙe ya ce ma Bilal su je. A cikin motar shi suka shiga suka kama hanyar prison na mata. Su dukansu shiru suka yi babu mai magana, kasancewar shi dama barista Faruk ba mai yawan magana ba ne. Shi kawai Bilal tsoro ya taru ya yi mashi yawa a haka har suka isa. Suna isa daidai za su shiga ƙofar. Barista Faruk bai ko tsaya yi ma masu gadi magana ba ya nemi ya wuce. Su dukansu tasowa suka yi suna cewa, "Malam lafiya, ina zaka ce? Ina zaka je, wa kake nema?" Ba tare da ya ba su amsar tambayoyinsu ba ya ɗago ID card ɗin shi ya nuna musu. Cikin sauri duk suka ja baya ya wuce. Matan da suke zaune suna aiki nan duk suka zuba musu idanu suna kallon su, duk inda suka gifta bin su da ido waɗanda suke cikin sel ke yi. Waɗanda ke cikin sel ɗin sai leƙo su ƙofa ƙofa suka dinga shiga, duk inda aka nemi a tsaida su barista Faruk ID card kawai yake nuna musu, baya tsayawa dogon bayani da su. Wasu ko ba su tsaida su kasancewar sun san barista Bilal. A haka har suka kai wajen wani ɗaki inda mai gadi na musamman aka sa yana tsaron ƙofar. Inda daga gefen ɗakin ta ɗakin wasu mata ne su uku a ciki. Barista Bilal cike da tsoro ya juya ya kalli barista Faruk ya ce, "Oga nan take." Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "To mu je." Girgiza kai ya ce, "A'a, zan jira ka a daidai nan, ka je ka dawo." Ganin yadda ya tsorata ya sa ya ce shikenan, ya wuce zai tafi. Mai gadin ɗakin ya yi saurin miƙewa ya nufo wajen shi ya ce, "Malam, wa kake nema?" ID card ɗin hannun shi ya nuna mishi, nan ya yi saurin buɗe mishi yana shirin shiga. Mai gadin ya ce, "Sai dai ranka ya daɗe." Sai kuma ya yi shiru. Barista Faruk yana jin haka ya ciro wayoyin shi daga cikin suit ɗin shi ya miƙa ma mai gadin sannan ya wuce ya shiga. Tsaye ya yi bakin ƙarfunan ƙofar yana bin cikin da kallo. Wani ɗan ƙaramin kurkuku ne bai da girma sosai kuma babu wadataccen haske a ciki. Juyawa ya kalli mai gadin ya ce, "Ina buƙatar haske." Mai gadi zuwa ya ɗauko wata torchlight mai haske sosai ya haska ɗakin nan. Haske ya gauraye a ɗakin. Wucewa barista Faruk ya yi ya shiga tsakiyar ɗakin. A tsakiyar ɗakin ya hange ta zaune kanta a ƙasa inda gashi ya baje mata fuska. Tsaye yayi yana kallonta kafin daga bisani ya taka ya isa wajen da take tsugunnawa. Wajen da take a tsugunne. Tsugunnawa yayi a gabanta, ganin har lokacin bata ɗago ba yasa ya ce, "Jawahir." Shiru ta yi ta ƙyale shi, ko kaɗan bata motsa ba.
Sake kiran sunanta yayi a hankali, ta ɗago kai ta kalle shi. Ta cikin gashinta da yake baje a fuskarta idanuwanta ya kalla da suka yi jajir kamar garwashi, inda fuskarta take a tamke babu fara'a ko kaɗan. Wani irin kallo take yi mashi. Barista Faruk tsugunne yayi shi ma yana binta da kallo. A karo na uku ya kira sunanta. Cikin wata irin murya cike da ƙaraji ta ce, "Ka bar nan wajen." Tana faɗin haka ta sadda kanta ƙasa inda gashin ya ida baje mata fuska. Miƙewa barista ya yi cikin sanyin jiki ya wuce zai fita, don tabbas bai ga alamun zai samu abin da yake son samu ba daga gare ta. Sai dai me yake faruwa da ita da gaba ɗaya ta canza, anya kuwa mutum ce ita? Sake juyawa yayi ya kalle ta, ya ga still dai kanta yana sunkuye, don haka ya wuce ya fita. Tsaye yayi a daidai ƙofar ɗakin yana kallon ta ta jikin ƙarfunan. Mai gadin wajen ne ya zo ya rufe ƙofar, sannan ya tsaya gefen Barista Faruk ya ce, "Yallaɓai, daman na san mawuyaci ne a wannan irin lokacin ta iya yi maka magana, don lokuta da dama tana shiga cikin wannan yanayin." Juyawa Barista Faruk yayi ya kalle shi ya ce, "In ba damuwa, ina son samun wasu bayanai daga gare ka game da ita." Barista Bilal da yake makale gefe ɗaya ya ce, "A'a oga, da dai ka haƙura kawai mun tafi." Share shi Barista Faruk yayi ya ci gaba da cewa, "Duk abin da ka sani a game da ita nake son ji daga gare ka." Jinjina kai mai gadin yayi, sannan ya wuce ya koma wajen zaman shi. Nan Barista Faruk ya bi bayan shi, kujera ya nuna mishi ya zauna, nan suka fara juyo sautin kukanta. Barista Faruk har zai miƙe nan mai gadin ya ce, "A'a barista, kar ka je, don kusan kullum sai ta yi wannan kukan." Cike da mamaki yake kallon shi ya ce, "To menene dalilin ta na kukan?" Girgiza kai yayi ya ce, "Wannan ne dai ban sani ba, abinda dai kawai na sani a game da ita shine tun lokacin da aka kawo ta nan aka rufe, a lokacin akwai wasu mata guda biyu masu irin laifinta na kisa, an keɓance su nan su kaɗai, aka haɗe su ɗaki ɗaya, kasancewar duk wadda zaka ga an kawo nan to ta aikata babban laifi ne wanda za a yi mata ɗaurin rai da rai, don ba a haɗa su da ƙananun masu laifi. Tunda aka kawo ta ban taɓa jin ta yi magana da sauran matan biyun da aka haɗe su ba, don ina lura da su sosai, sai dai ita ta keɓe kanta ita kaɗai ta rakuɓe, wani lokaci ta dinga kuka sosai. Abin da ya fi bani mamaki shine idan dare yayi duk baccin da zan yi in farka sai na ganta zaune idanuwanta suna kallon waccan 'yar ƙaramar tagar da ke cikin ɗakin. Kafin ka ga ta kwanta bacci da wuya. Yawanci zaka ga ta baza gashin kanta ya rufe mata fuska kamar yadda ka shiga ka ganta a yanzu. Sauran matan biyu ganin bata biye musu yasa suka dinga tsangwamarta, amma bata biye su. Idan ma aka kawo musu abinci sai dai su ɗauka su cinye su barta, bata taɓa ɗaga kai ta kalle su ba. Ni kuma ganin haka yasa na faɗa ma masu kawo abincin, saboda haka ne aka dinga fitar mata da nata daban. Akwai wani lokaci da aka kawo musu abinci nan abokan zaman suka cinye nasu. Daidai ita kuma ta ɗauko nata za ta ci, kawai suka taso suka zo za su janye kwanon abincin nata. Sai ta riƙe ba tare da ta kalle su ba. Ganin haka yasa suka kalli juna suka kwashe da dariya. Babbar wadda daga ganinta ba alamun imani a tare da ita ne ta nemi ta fisge kwanon da ƙarfi, amma sai ta kasa. Abin ya ba su mamaki. Ganin da hannu ɗaya ta riƙe kwanon amma ta kasa ƙwace kanta. Kanta dai yana sunkuye a ƙasa. A fusace babbar ta wanka mata mari. Ba shiri ta ɗago ta kalle ta ba tare da ta saki kwanon ba. Ganin ba ta da niyyar saki ya sa gudar ta zo nan suka rufe ta da duka suna bugunta ta ko'ina. Sai da muka zo muka janye ta nan aka yi musu bulala akan laifin bugunta da suka yi. Sai dai mai wannan bulalar bata shige su ba don sun ji haushin bugun da aka yi musu a kanta, don haka da dare ma suka ƙara dukanta. Kafin su kwanta bacci, kwanciyar nan da suka yi washe gari ba a tashi da su ba.
Ko da aka zo za a fitar da su wajen aiki mai tsanani da ake saka su, nan aka same su kwance sun mutu, ita kuma tana can zaune ƙarshen bango ta haɗa kai da gwiwa. Kowa ya yi mamakin mutuwarsu, nan aka fara zargin ko tana da hannu a ciki. Aka dinga dukanta ana tambayar ta ta faɗi yadda aka yi suka mutu. Cikin ƙaraji ta ce, "Ni ban kashe su ba." Ci gaba aka yi da dukanta sai da aka yi mata jina-jina, sannan aka fitar da ita aka yankar mata wani ƙaton fili aka ce ta share ta share. Ko awa bata yi ba ana zuwa aka samu wajen fes, nan aka bata wanki da yawa aka ce ta yi. Shi ma bata ɗau lokaci ba aka samu ta gama, saboda haka aka yi tunanin ko wasu ke taya ta, don haka aka tafi da ita kicin aka bata niƙan markaɗen da za a girka. Tun da ta riƙe ta fara juya kayan miyar bata tsaya ba sai da suka nuƙu. Duk mutanen wajen suka yi ta mamakin ganin ko alamar gajiya babu tare da ita, bayan aƙalla duk rana mutum biyu ake sakawa su niƙa, amma ita ko ita kaɗai ta yi. Haka aka dinga bata aiki iri-iri duk don ta faɗi yadda aka yi suka mutu, amma ta ƙi. Aka yi duk binciken da ya dace amma ba a gane dalilin da ya sa suka mutu ba, kuma babu kyakkyawar shaidar da ta nuna ita ce ta yi kisan, don haka aka ƙyale ta. Ka san abin da ya fi bani mamaki? Wani lokacin ko da an kawo mata abincin, yadda aka ajiye shi haka ake zuwa a ɗauka ba tare da ta taɓa shi ba, kuma an rasa me take ci. Ni kaina na sha in yi laɓe ko na ga abin da take ci, amma ban gani. Gashi duk yadda zaka so ta yi magana ba ta yi, in ma ta yi to ba wata mai tsawo ba ce. Akwai lokaci da aka fita da ita za a kai ta wajen da za ta gana da lauyanta Barista Mubarak. Ana fita ta shaƙe wata 'yar aikin gidan nan take. Ana fita ta shaƙe wata 'yar aikin gidan da take. Ana fita ta shaƙe wata 'yar aikin gidan nan da take matsa mata sosai, da ƙyar aka samu aka ƙwace ta. Duk kacar da aka ɗaure ta da ita, amma nema ta yi ta gudu, saboda haka ne aka hana fitowa da ita daga cikin ɗakinta. Aka ce a dinga barinta ko da lauyanta ya zo sai dai ya shiga ya gana da ita a ciki. In ba kotu za a je ba fitowa da ita, sai yau da na ga an fito da ita an kai ta ta yi aiki, ban san dalilin hakan ba. Amma na fi tunanin dan ma'aikatan suna jin haushin yadda ita ake barinta ba ta aiki. Ko kaɗan baka taɓa jin maganarta, don hatta lauyoyinta ma haka za su zo su yi ta faman mata tambayoyi amma ba ta ba su amsa. Daga ƙarshe ma duk sai rasa su aka yi, saboda haka ne na fara tunanin anya kuwa mutum ce? Ajiyar zuciya Barista Faruk ya sauke tare da juyawa ya kalli sel ɗin da Jawahir take ciki, sannan ya miƙe ya ce, "Na gode sosai baba, kuma ni insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin ta bani duk wata amsar da ta dace." A'a barista, ka bi a hankali don akwai haɗari a cikin rayuwarta. Murmushi ya ce, "Kar ka damu." Nan ya juya suka tafi, Barista Bilal yana biye da shi, ya ce, "Barista, ka dai ji komai da kunnenka, ina fata yanzu zaka janye ƙudurinka na son ganin ka taimaka mata." Girgiza kai ya ce, "Ina nan akan bakana, zan taimaka mata." Zaro ido yayi ya ce, "Zaka taimaka mata ka ce? To ni dai ba da ni ba, don ba abin da zai sa in shiga rayuwarta." Tsayawa Barista Faruk yayi ya juyo ya kalle shi, ya ce, "Ni zan shiga rayuwarta kuma kai ma dole ka shiga." Yana faɗin haka ya juya ya wuce ya nufi can wajen motarsu. Tsaye Barista Bilal yayi ya bi shi da kallo kafin daga baya ya bi bayan shi suka shiga mota suna shirin tafiya. Wani ma'aikacin gidan ya zo suka gaisa da su Barista Faruk. Ya ce, "Oga ya sanar da ni zuwan ku, ina ta jira ashe har kun zo." Ɗan guntun murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Eh, mun zo, ai daman ya faɗa min baya nan, to kuma na kira wayar ka ban samu ba. Sai dai shi ya yi ma sauran ma'aikatan bayanin zuwa na, sai sa ban samu matsala ba." Ya ce, "Eh, sun san da zuwanka da abin da zai kawo ka, da fatan dai ka gama."
Eh to, kusan haka, amma zan dawo don ban samu abin da nake son samu ba. To shikenan, idan ka dawo sai ka taɓo ni. Godiya Barista Faruk ya yi mishi, nan suka yi sallama ya ja motar shi suka bar gidan yarin. To masu sauraron mu, za mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.